Kuma ya ƙara ɗaukan darasi akan bijire ma iyaye ba abu ne mai kyau ba, tun da gashi ya ga sakamakon abin da bai taɓa tunani ba. Wani irin nauyi ya ji ƙirjinsa ya masa, kuka yake sosai har abin tausayi, domin duk abin da mutum ya aika, matuƙar ya gane kuskurensa har ya yi nadama na gaske, ba tuban baƙin muzuru ba, dole ya baka tausayi. Sambatu kawai yake yi yana cewa, "Daddy, Momsy, Fauziya, ku yafe mun. Ashe gata kuka mun na aura min yarinya 'yar mutunci kuma mai mutunci. Amma son zuciya ya sa na bijire muku. Yau gashi abin da ya same ni, wayyo kaicona, kaicon halina da ma duk wani masu hali irin nawa." Maganarsa ce ta sarƙe ƙirjinsa ya cushe, numfashi ya fara masa wahalar fita. Da ƙyar ya ɗauki wayarsa ya fara kiran layin TJ. TJ yana ofis sai ya ga kiran abokinsa. "Hello man," shine abin da ya faɗa yana ɗaukar wayar. Cikin wata raunanniyar murya da take nuna mai ita yana cikin wani hali, ya ce, "Please ka zo gida ka same ni, ina cikin wani hali." TJ bai san sanda ya miƙe tsaye ba cikin razana jin yadda muryar abokinsa take a hargitse. "Me ya same ka?" Shine abin da ya maimaita har sau uku. A hankali Fafe ya ce, "TJ, ba ni da lafiya, Juhaina za ta kashe ni, ka zo please ka taimake ni." A firgice TJ ya ce, "Gani nan zuwa, gani nan zuwa. I'm on my way." Yana faɗin haka ya suri key ɗin motarsa ya fito cikin sauri ya ce masa sakatare nasa, "Idan ban dawo ba zuwa 2 ka kulle ofis kawai." Bai jira amsa shi ba ya fice cikin sauri da tashin hankali don bai san yadda zai same shi ba. Cikin gudu bala'i har ya isa gidan Fafa, wani mahaukacin hon yake dannawa. Mai gadi ma sai da ya tsorata da jin irin hon ɗin da ake masa. Aiko bai ɓata lokaci ba ya buɗe. TJ yana shigowa ko cikakken fakin bai yi ba ya hanyar cikin gida. Daidai ƙofar falo ya turus ya tsaya ganin Johanna lulluɓe da zanin gado tana rizgar kuka. Dan sai a lokacin ta samu kuka ya zo mata, gashi ya kulle ƙofa bare ko kaya ta sa ma jikinta bare ta san na yi. "Juhaina, ina Al'amin yake? Ke kuma me ya same ki na ganki haka?" Gagara magana ta yi sai da hannu ta nuna masa ƙofar falo. Tura ƙofar ya ji ta gam a kulle. Bubbugawa ya fara da iya ƙarfinsa don abin ya ƙara bashi tsoro. Fafa yana jin bugun ƙofa ga kuma TJ ta shigo, yasa ya taso ya fito falo ya buɗe ƙofar. Yana ganin TJ kawai sai ya faɗa jikinsa ya ƙara saka kuka mai tsuma zuciya. Cikin ruɗani TJ ya ce, "Wai me ke faruwa ne man? Ka min bayani mana ko zan ji sauƙin abin da nake ji." Sake kankame TJ yayi yana cewa, "Na cuci kaina, na biye ma son zuciyata, na cutar da matata ta gaskiya, na baƙanta ran mahaifana, yau gashi na ga abin da ba zan taɓa mantawa ba." TJ ma kawai sai ya fara hawaye. Na farko tausayin Fafa duk da bai san me ya faru ba, amma yadda ya gan shi a hargitse yana kuka da idanunsa tabbas babban abu ne. Sannan murnar abokinsa ya gane gaskiya. Share hawayen fuskansa yayi ya fara lallashin Fafa da kalamai masu daɗi har Fafa ya yi shiru. Sannan ya fara bawa TJ labarin abin da ya faru yana furta abin da ya gani. Sai da wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Cikin tashin hankali TJ yake jin abin kamar a mafarki. Nan ya fara tausan Fafa da ban baki akan ya kwantar da hankalinsa, komai zai wuce. Fafa ya ce, "Hankalina ba zai kwanta ba har sai ka kai ni asibiti an min test na HIV tukunna." TJ ya ce, "Insha Allah babu abin da zai same ka, kwantar da hankalinka." "Ta ya hankalina zai kwanta matuƙar ina ɗauke da wani mugun ciwo? Wallahi Juhaina ta cuce ni, ta shiga tsakanina da Fauziya, dan ba yadda Fauziya za ta dawo gare ni ina halin jinya." TJ ya ce, "Ya isa haka, mu je asibitin in har hankalinka zai kwanta," dan ya ga har numfashinsa yana sama-sama. "Amma ka bar Juhaina ta suturta jikinta kafin ta tafi." Da ƙyar yarda ya ce amma kada ya dawo ya same ta. Nan suka fito, TJ ya kalle ta ya ce, "Ki tashi ki je ki suturta jikinki, amma ya ce kada ya dawo ya same ki gidansa." Yana faɗin haka ya wuce abinsa don dama Fafa ya riga da ya wuce. Sai bayan sun fito TJ ya ce, "Wani hospital za mu je?" "Ka kai ni asibitin Daddy," shine kawai abin da ya iya faɗa. Suna isa asibitin lab suka wuce. Ma'aikatan wajen suna ganin shi bai ko amsa ba ya ce su ba shi abin gwajin HIV kawai. Da mamaki kowa ke kallonsa, cikin tsawa ya maimaita masu. Nan take suka miƙo masa. Allura ya ɗauka ya caka wa hannunsa, nan take sai jini ya zuba ya fara zaman zulumi. Ba da jimawa ba sakamako ya nuna negative. TJ da ke tsaye a gefe ya ce, "Alhamdulillah, ba na faɗa maka ba Gashi the answer is negative, da fatan hankalinka ya kwanta. Shiru kawai yayi ya miƙe dan bai jin zai iya magana, tashin da zai yi yanki jiki ya faɗi sumamme. Cikin razana TJ ya sunkuya yana kiransa, amma ina, bai ma san yana yi ba. Cikin sauri aka kawo abin ɗaukar mara lafiya aka tura shi sai emergency. Nan suka ba shi taimakon gaggawa har Allah ya sa numfashinsa ya daidaita, sannan aka mai da shi ɗakin hutu. Amma dai bai farka ba tukun. Ina hankalin TJ ya yi dubu to a tashe suke. Sai a lokacin ya tuna, ya ɗauki wayar Fafa da ke aljihunsa ya fara kiran Mamsi. Bugu uku ta ɗauka tana cewa, "Hello son." Cikin natsuwa TJ ya ce, "Ba Al'amin ba ne, Tijjani ne." Mamsi ta ce, "Ai yaya Kairi da Mubin ɗansu ne wanda bai wuce shekara 2 ba. Lafiya ƙalau, dama Al'amin ne ba shi da lafiya, yanzu haka muna asibiti." Salati Mamsi ta fara ta ce, "Mai ya samu Fafa? Kuna wani asibiti?" "Asibitin daji muke, na je wajen sama baya nan." Mamsi ta ce, "Iya bai fita ba, amma muna zuwa yanzu." Daɗi ne ya dube ta yana cewa, "Wai me ya samu Al'amin ɗin?" Cikin damuwa Mamsi ta ce, "Ni ma ban sani ba kam. To ɗauko mayafinki mu je." Suna zuwa suka shige inda aka kwantar da shi. TJ suka sami yayi shiru yana zaune. Bayan ya masa sannu da zuwa, Daɗi ya ce, "Wai me ke faruwa ne kam?" Nan TJ ya faɗa masa abin da ya faru, ya ce shine dai sanadin sumansa. Sannan TJ ya ce, "Dan Allah Daɗi ku yafe masa, wallahi yayi nadama, kuma yanzu damuwarsa ƙaruwa za ta yi matuƙar ba ku yafe masa ba." Daɗi ya ce, "Haka ne, Allah ya yafe mu gaba ɗaya ya kuma kiyaye na gaba." Duk suka amsa da amin. Suna nan zaune a hankali ya fara motsi. Kaɗan kaɗan idanunsa suka washe ya fara ganin komai tas. Aiko yana ganin su Mamsi sai ya fara hawaye, zai yi magana. Daɗi ya kamo hannunsa ya ce, "Kada ka ce komai Al'amin, mun yafe maka duniya da lahira. Sai fatan wannan ya zama darasi a gare ka." Mamsi ta matso kusa da shi tana shafa kansa ce, "Ya wuce Fafa, ka kwantar da hankalinka, sannan matakin da ka ɗauka a kanta ya yi daidai, Allah ya saka maka, su kuma Allah ya shirye su." Cikin jin daɗi ya yunƙura zaune ya ce, "Na gode Daɗi, na gode Mamsi, na gode sosai." Mamsi ta ce, "Sai mu tafi gida tunda ya samu sauƙi." Daɗi ya ce, "Mu je a maida ka gida sai mu wuce." Girgiza kansa ya ce, "Ba zan iya zama a cikin wannan gidan ba, ni gida zan koma." Mamsi ta ce, "To shikenan, ku taho a motar Tijjani, in ya so sai ku je ka ɗauko kayanka." A hankali ya miƙe, TJ na riƙe da hannunsa har mota. Mamsi ma gida suka wuce, su kuma suna zuwa gida ba su tarar da Juhaina ba. Nan TJ ya haɗa masa kayansa suka fito, sai a nan ya yi magana. Ya ba wa mai gadi key ya ce idan ta zo kwasan kayanta ya buɗe, idan ta gama ya kulle ya ajiye key ɗin a wajensa. Suna tafiya a mota ba mai magana a cikinsu. Fafa ya kwanta a jikin kujera ya tallafe fuskarsa da hannunsa, ya yi nisa cikin tunani. TJ ya ce, "Haba man, ka rage tunanin nan mana haka yanzu. Ai sai dai ka gode ma Allah tunda ka gane gaskiya, sannan Allah ya tona asirin munafukai." Cikin damuwa yake kallon TJ ya ce, "Man, damuwa ta Fauziya ta fi ƙarfina, ta wuce tunanina. Fauziya ta nuna bata ma san ni ba, ya zan yi? Wallahi idan ban auri Fauziya ba mutuwa zan yi, saboda ina son ta, son da ban taɓa jin ina yi ma wata ƴa mace ba a duniya. Ashe Juhaina ma ba son ta nake ba, Fauziya nake so, na yaudari kaina." Nan idanunsa suka sake kaɗawa suka yi jajir. Cikin mamaki TJ ya ce, "Fauziya kuma a ina ka ganta?" Nan ya faɗa masa iya abin da ya sani da haɗuwarsu. Turƙa shi shine abin da TJ ya faɗa, don ya san tabbas za a yi haka ranar da Fafa ya koma Fauziya da sunan so. Fafa cikin damuwa ya ce, "Komai ya jagule mun man. Q wati haiba ha Q Q, mai yasa wannan canjin yanayin, mai yasa, mai yasa?" Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. TJ ya ce, "Komai zai daidaita, ka ci gaba da addu'a ka kuma kwantar da hankalinka. Maganar Fauziya za mu zauna mu ga yadda za mu ɓullo wa abin." Da haka har suka ƙaraso gida. Fauziya kuwa tana wucewa a wajen ta manta da shafinsa don sam baya gabanta, sannan tunaninsa tsabar tsanar da ta masa. Ƙarfe 3 ta iso gida, sai dai ba kowa, su Mamsi ba sa nan. Wanka ta yi ta ɗaura alwala, sai da ta yi sallar la'asar sannan ta yi kwalliya ta shirya cikin wata doguwar riga 'yar kanti, lokacin za ta dawo Najeriya ta saye ta. Kofi da milik, ta sha ado mai kyau. Bata saka ɗan kwali ba sai gashin da ta kama da milk ribbon, ta fesa turare ta fito. Tana zuwa falo ta ga Mamsi ta dawo, ta ce, "Sannu da dawowa Mamsi." Mamsi ta ce, "Yauwa kin dawo, baki same mu ba, kun je asibiti ne, Fafa baya da lafiya amma An sallame sa ma. Allah ya sauwaƙe, shine abin da ta furta albarkacin Momsi. Momsi ta ce, "Na ga motar ki, shine na leƙa ɗakin ki kina wanka." Ta ce, "I wallahi, sai da na yi sallah tukun na fito." Momsi ta ce, "Kin ci abinci kuwa?" "Yanzu zan ci," ta amsa. "Kai daughter, ba kya son cin abinci komai yasa? To ki je ki ci." To, ta amsa, sannan ta wuce dining ta ci abinci. Falo ta dawo ta zauna kenan su Papa suka shigo. Aiko yana ƙyalla idonsa akan Fauziya, ya ji wani sanyi a ransa don ba ƙaramin kyau ta masa ba. TJ ma haka yake kallon ta da mamaki, ya kuma jinjina abin, lallai akwai aiki a gaban abokinsa, don yadda ko kanta bata ɗago bare ta san da shigowarsu, sai ma wayarta da take latsawa. Mamsi ta ce, "Sannu Tijjani, Allah ya bar zumunci. Fafa, ku shiga mana, ka tsaya a nan." Waje ma ya samu ya zauna yana cewa, "A'a, zan sha iska kaɗan a nan." Fauziya kuwa kamar ta bar wajen, amma sai ta ga kada ya raina ta, kawai ta matse abinta. A cikinsu ba mai magana, dan shi Fafa kallon ta ma ya sa shi farin ciki, sai ya ji tsoro kada ya mata magana ta ma bar wajen, shi yasa ya ja bakinsa ya tsuke. TJ kuwa shakkar mata magana yake kada shi ma ta ce bata gane shi ba. Wayar ta ce ta fara ringing, dubawa ta yi, ta ja tsaki a zuciyarta ganin lambar Barista Nabil. Yau bata san iya adadin kiran da ya mata ba kuma bata ɗauka ba, shi kuma bai haƙura ba. Har ta katse bata ɗauka ba, sake kira ya sai ta ji sha'awar ta ɗauka ko don ta samu hanyar barin wajen. Mamsi kuwa miƙewa ta yi ta ce, "Bari in turo muku da abinci." Fauziya cikin daddaɗan muryarta ta ɗau wayar da sallama, jin muryarta mai sanyi ya sa Fafa ya lumshe idanu. Murmushi ya yi sannan ya amsa sallama. Cikin natsuwa ta ce, "Ina yini?" Fara'arsa ya faɗaɗa ya ce, "Lafiya." Dan wani daɗi ne ya lulluɓe sa jin yadda ta amsa da fara'a, sannan yau har gaisuwa ya samu. Cikin murya mai sanyi ya ce, "Gimbiyar mata, a sassauta min mana, aiko haka na wahala." Juya idanuwa ta yi cikin murya mai jan hankali ta ce, "Na me fa?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Tun safe nake kira baki ɗau wayata ba, please ko shiru ko shiru ma ki yi, amma dai ki ɗauka sai hankali na ya kwanta." Hakan da ya faɗa shi ya sa ta wani ƙayataccen murmushi wanda ya ƙawata face nata, ta ce, "Ayya, ai fa ba da gangan ba ne, ba na kusa ne, kuma yanzu ba gashi na ɗauka ba." Cikin murmushi ya ce, "Haka ne, na gode da kika bani lokacinki, amma da za a taimaka min a bani dama na zo gida mu gaisa." Shiru ta ɗan gidan, har ga Allah ba ta son takura, amma kuma yau sai take jin nauyinsa sosai. Maganarsa ce ta katse mata tunani, yana cewa, "Ya kika yi shiru? Please Fauziya, ki bani dama na bayyana miki irin son da nake miki. Wallahi tun da nake a rayuwana ban taɓa jin son wata mace a duniya kamar yadda nake son ki ba. Kuma ni in kika amince mun, insha Allahu zan zamar maki alheri a rayuwa, amma ki bani dama domin ki tabbatar da maganata." Jikinta ne ta ji ya mutu murus, kuma ya tuno mata da wasu kalaman da Fafa ya taɓa faɗa mata a baya. Cikin sanyin murya ta ce, "Ba komai, you are always welcome." Wani daɗi ne ya lulluɓe shi ya ce, "Thanks a lot, my life, insha Allahu gobe da yamma zan zo." Cikin murya mai kama da shagwaɓa ta ce, "Gobe kuma? Gaskiya is too early." Cikin rarrashi ya ce, "Haba my life, ai da zafi zafi akan bugi ƙarfe. A min haƙuri dai na zo goben, kin ji my life?" Murmushi mai ɗan sauti ta yi ta ce, "Ok, Allah ya kai mu." Fafa da ya kai har wuya dan takaici, dan tintin ya fahimci da wani take waya. Ji yake kamar ya shige cikin wayar ya gurza masa rashin mutunci, don wani kishi ne ya turnuƙe shi, don ya fahimci ya samu waje tunda take ta zuba murmushi. Cikin ƙunar rai ya miƙe a fusace ya side nasa. Ganin yadda ya tashi a fusace, nan da nan fuskarsa ta canza, hakan ya sa TJ ya tashi ya bi bayansa. A ɗaki ya same shi sai Safa da Marwa da yake yi a cikin ɗaki. TJ yana shiga ya ce, "Ya dai man, lafiya kuwa lokaci ɗaya ka canza?" Cikin damuwa ya ce, "Ba dole na canza ba, kana kallon cin fuskar da Fauziya ta mun?" TJ ya ce, "Haba man, kada wannan ya dame ka, ka bi a hankali mana, ka daina ɓata ranka." Cikin fushi ya ce, "Wani irin kada na damu bayan Fauziya ta nuna bata san ni ba, dan gashi tana hira da wannan a waya har da yi masa murmushi. Haba haba." Ya ƙarashe maganar kamar zai yi kuka. TJ ya ce, "Please man, cool down your temper, komai zai zo da sauƙi. Yardar Allah, amma fa sai ka bi komai a hankali kuma daki-daki." Cikin sauri ya ce, "Kamar me kenan? Please tell me abokina, wallahi ruwan kaina ya ƙare. I don't know what to do." TJ ya ce, "Zauna ka ji yadda za mu ɓullo wa lamarin." Zama ya yi, ya yi paying full attention nasa akan TJ.
TJ ya ce, da farko abin da nake so da kai, ka sauke duk wani abin da kake ji da shi a gefe, sannan ka cire saurin fushi, ka ɗau haƙuri ka sa ma ranka. Wannan shine matakin farko, don dole sai ka yi haƙuri. Sannan ka same ta a nitse, ka ba ta haƙuri akan abin da ka mata, ka nemi yafiyarta, don in ba haka ba, ba za ka taɓa samun fuska a wajenta ba matuƙar tana jin haushinka tana kuma tuna abin da ya faru a baya. Amma idan har ta yafe maka ta haƙura ta, to komai zai zo da sauƙi. Fafa ya ce, wallahi ni ma ina da niyyar ba ta haƙuri, sai dai ban san ta ina zan fara ba, tunda lokacin da ta gani ma cewa ta yi ba ta san ni ba, kuma wallahi abin ya ci min rai, ya dame ni kuma ya ɗaga min hankali. TJ ya ce, ta faɗa ne kawai saboda tana jin haushin abin da ka mata, shi yasa na ce ka fara ba ta haƙuri tukuna, sannan ka tattara duk wani halin banza ka zubar da shi a gefe. Wannan shaye-shayen banzan da wofin ka haƙura da shi, don ba macen arzikin da za ta so mijinta da wannan halin. Fafa ya ja wani dogon numfashi ya ce, haka ne kam, tun ba yau ba dama komai ya fice min a rai, kuma da yardar Allah na bar shan komai tunda su ma ba sa ƙarar mutum da komai. TJ ya ce, good abokina, na ji daɗin yadda ka yarda da shawarina. Da haka har ya kwantar masa da hankali kafin ya masa sallama ya wuce. Fauziya kuwa cikin ƙunar rai bayan ta kashe wayar ta nufi ɗakinta, don a duniya ta tsani abin da zai tuno mata da Fafa, bare ta sa shi a idanunta. Washe gari da safe Fafa bai ko tashi ba ta wuce hospital, abin da sai 3 kafin ta dawo gida. Bayan ta yi sallah ta ci abinci, sannan ta tsantsara kwalliya sosai. Wajen ƙarfe 5 sai ga wayar Barista Nabil kan cewar ya iso fa. Mayafi da ta ɗauka sannan ta fice, wani murmushi ta sake saboda yadda ya matuƙar burge ta. Yana jingine jikin motarsa fara tas, sanye yake cikin wani ɗanyen voile mai kyau da tsada, farare sol, wanda sun matuƙar amsar shi. Hularsa ta dace da kayan jikinsa, haka takalman ƙafarsa farare sol. Hannunsa ɗaure da agogon azurfa sai ƙyalli yake. Haka kurum ta ji ya matuƙar burge ta, don har ga Allah tana matuƙar son mutum mai kamala da shiga ta mutunci. A hankali cikin takunta mai natsuwa har ta ƙaraso wajensa, sallama ta masa cikin siririyar muryarta mai daɗin sauraro. Limshe idanunsa yayi ya buɗe a hankali don ta tafi da dukkan tunaninsa, kwalliyarta, kyan fuskarta, uwa uba dirinta, sannan da daɗin muryarta su suka ƙara narkar masa da zuciya. Wa alaikumus salam. Barka da fitowa sarauniyar mata. Murmushi ta yi sannan ta sunkuyar da kanta a hankali ta ce, ina yini, lafiya lau, ya gida da aiki? Ta ce, duk lafiya lau, ya naka? Ya ce, well, gaskiya aikinmu ba daɗi, sai dai shukuran. Ta ce, ayya, Allah ya taimaka, amin, ya amsa. Gyara tsayuwarsa yayi yana cewa, yau gani ga gimbiya, da fatan zan samu mazauni a cikin zuciyarki. Murmushi kawai ta yi bata ce komai ba don nauyinsa take ji sosai. Nan ya sake gabatar mata da kansa, ya kuma tabbatar mata ba da wasa yake ba, kuma ba shi da mata don bai taɓa aure ba. Cikin gamsuwa da bayanansa ta ce ba komai, amma ya ba ta time ta ɗan yi nazari. Ya ce ba damuwa, ya ba ta kwana 2, amma fa zai ringa kiranta suna gaisawa a waya. Ta ce ba damuwa. Fafa ne ya shigo gida kamar wanda aka ce ya duba gefensa, kawai ya ga Fauziya da wani mutum a tsaye, sai faman kallon ta yake yana murmushi kamar zai cinye ta. Nan take ya ji ƙirjinsa ya buga, wani kishi ya taso masa, jin yake kamar ya je ya shaƙe sa. Da ƙyar ya lallami zuciyarsa ya yi fakin motarsa ya fito. Cikin gida ya wuce zuciyarsa a dakule. Barista Nabil ya ce, to madam, ni zan wuce, na ga kamar ma na takura ki, kin yi shiru baki yin ko magana. Dubansa ta yi, a'a, ni baka takura min ba, kawai dai na gaji ne yau a wajen aiki. Ya ce, ayya, ki shiga gida ki huta to. In ya so da daddare zan kira ki. Ta ce, to na gode sosai, Allah ya kiyaye hanya, a gaida gida. Insha Allah za su ji. Buɗe mota ya miƙo mata wata shopping bag mai kyau baby pink color, ya ce, ga wannan, ba yawa, ki sha sweet. A'a, ni kam ka bar shi, na gode. Bata fuska yayi da sigar lallashi ya ce, haba dai please, ki karɓa ba dan ni ba. Yadda ya tsare ta da idanuwansa ya sa ta sa hannu biyu ta amsa ta ce, na gode. Yauwa dear, sai kin ji ni, ya faɗa yana tada mota. Ita kuma juyawa ta yi ta nufi cikin gida, tana buɗe ƙofar falo za ta wuce ta ji an jawo bell nata. Hakan ya sa ta yi saurin juyowa. Fafa kuwa tun da ya shigo ya gagara shiga ciki don gaba ɗaya ji yake kamar ya je ya shaƙe wanda ya gan shi yana tsaye da Fauziya. Ganin Fafa ne ya sa ta tsuke fuska ta ce, lafiya malam, wani abu kake nema?
Duban ta yi da kyau cikin shan mur ya ce, "Waye ne wancan da na gan ku tare?" Kallon uku saura kwata ta watsa masa ta ce, "Mene damuwarka da son sanin waye shi? Kuma ma kai ɗin waye ne da zaka tsare ni kana min wasu silly question?" Cikin zafin zuciya ya ce, "Au, baki san ni ba kike cewa ma?" Ya ce, "I, ban ma taɓa ganin ka ba. Tun da ka damu ka ji waye shi, mijin da zan aura ne. Are you satisfied now?" Ya ce, "Lallai kin yaudari kanki. Bari in faɗa miki, ba ki da miji sai ni. Kuma ke matata ce, saboda haka da kin daina yaudarar kanki." Wani murmushi ta yi na takaici ta ce, "Allah ya sawwaƙa ni na zama matarka. Kuma ma ka ga mun dace da kai ne? Ka dubi yanayin barista da shigarsa da mutunci da kamala, shine ya dace da mijina, ba kai wanda ko shigar mutunci baka iya ba, ɗan shaye-shaye kawai, mazinaci. Allah ya min katangar ƙarfe tsakanina da kai, kuma ni ka daina ikirarin matarka ce, ban san ka ba, ban taɓa sanin ka ba a rayuwata." Tana faɗin haka ta wuce abinta. Jikinsa ne ya yi sanyi jin yadda take faman munana halayensa, wanda ashe tana riƙe da su a cikin ranta. Ya ɗan jima kafin ya nufi side nasa cikin tunani kala-kala, zama yana nazarin hanyar da zai bi ya wanke kansa a wajen Fauziya. Yana son ya shafe duk wani tunani da ke a kansa na halayen banza da ta ɗauke shi a mutumin kirki. Shiru yana nazarin hanyar da zai bi, kuma tabbas dole ya ɗauki shawarar da TJ ya basa idan yana son gane kanta, tunda har yanzu tana riƙe da shi da abin da ya mata a cikin zuciyarta. Cikin sanyin jiki ya ɗauko wayarsa ya lalumo layin TJ ya fara kira. Bayan sun gaisa, Fafa ya ce, "TJ, please, gobe irin 10 a.m. ina son ka raka ni wani waje mana." "Ok, Allah ya kai mu, ya jikin dai?" "Da sauƙi sosai, thanks, sai mun haɗu." Yana ajiye wayar ya fara tunanin gara ya fara shiga mutanen kirki. Wataƙil Fauziya ta canza tunaninta a ƙasa tunda har take kwatance da wani. Ita kuwa tana wucewa ɗakinta ta shige, zuciyarta na mata zafi because tunawa da irin azaban da Fafa ya mata a baya. "Allah ya ƙara," ta furta a fili don Momsi ta ba ta labarin matar Fafa. Tunani take wani irin mataki za ta ɗauka akan katsalandan da yake son ya mata a rayuwarta. Shiru ta yi kafin ta miƙe ta shige toilet don kanta har ya mata nauyi, gashi dama a gajiye take. Washe gari bayan Fafa ya fita ofis ya ɗan duba patient nasa, 10:30 ya fito ya nufi ofis ɗin su TJ. A ofis ya same shi ya ce, "Ya za mu je ne ko kana da ayyuka mu bari sai da yamma?" TJ ya ce, "Ina za mu je ne kam?" Fafa ya ce, "Inda kake sayan kaya za ka raka ni, sai mu je wajen tailor naka, ɗinkin nake so a mun." TJ ya ce, "Lallai na yarda abokina ka canza." Fafa ya ce, "Wallahi jiya Fauziya ta faɗa min abin da ranta yake so." Nan ya basa labarin yadda suka yi. TJ ya ce, "Ai na faɗa maka ajiye fushi za ka yi a gefe har ka samu kanta, don wallahi dama can ka san ta 'yar zafin kai ce, bare yanzu ta san ciwon kanta." Nan suka fita suka nufi shago inda TJ ke sayayya, nan ya sayi shaddodi da voile kala 20, sannan ya sayi huluna masu kyau da tsadar gaske. Daga nan suka wuce wajen tailor inda suka bashi ɗinkuna suka biya shi kuɗin express don ba sa son ya jima. Ofis ya mai da shi akan sai da yamma zai shigo gida. Fauziya kuwa da wuri ta dawo gida yau da yamma, ta shirya tsaf cikin wani sari sky blue wanda idan ka ganta za ka rantse da Allah ka ce 'yar Indiya ce. Nan ta ce wa Mamsi za ta je gidan Kairi tunda ta dawo bata je ba. Mamsi ta ce, "To sai kin dawo, amma kada ki dare tunda ke kaɗai ce za ki fita." Cikin ladabi ta ce, "To Mamsi, me abi a yawo?" Mamsi ta ce, "Allah ya kiyaye hanya, a dawo lafiya." Tana fita gidan Kairi ta wuce cikin murna Kairi ta tarbe ta, nan suka zauna a falo suka fara hiran yaushe gamo. Tija ne ya fito don Kairi ta faɗa masa zuwan Fauziya. Zama ya yi a gefen Kairi yana cewa, "Hajiya Fauziya ce a gidanmu. Ko da ma ba ta gane mutane, amma dai ke kam na san bata manta ki ba," ya faɗa yana kallon Kairi. Murmushi ta ɗan gidan ta fahimci inda maganarsa ta dosa ta ce, "Haba ya Tijjani, ni na isa na ce ban gane ka ba?" Ya ce, "A ranar a gidan Mamsi kika yi kamar baki san mu ba." Ta ce, "Ka san ka zauna kusa da bakon fuska shi yasa kai ma sai ka ɓace mun, amma yanzu ba gashi ba na zo har gidanka." Fauzi kenan, kin zo dai wajen Kairi? Ta ce, "Dukkan ku dai wajen ku na zo." Ce, "To ya aiki da haƙuri da mu?" Ta ce, "Aiki mun gode Allah." Sai ta juya zancen da faɗin, "Ban ga Mubin ba fa, ko baccin yamma yake?" Kairi ta ce, "A'a, baya nan ma, tun jiya ya je gidan Hajiya, gidan su TJ." Ta ce, "Ayya, Nan suka yi ta hirarsu duk akan karatu ne ma, don Kairi ma ta yi JAMB, admission take jira. Can wajen magariba Fauziya ta ce bari ta tafi, TJ kuwa da tun ɗazu ya fita, ashe suna tare da Fafa a waje. Nan suka yi sallama, ta rako ta har bakin mota, tana ce mata ta kai da Mamsi, ita ma za ta zo. TJ kuwa ganin Fauziya ta fito ya sa ya yi sallama ma Fafa ya wuce cikin gida, don dama ya faɗa ma Fafa ta zo. Shi ma cikin sauri ya nufo inda take, tana ƙoƙarin buɗe mota. Ga hadari ya haɗo baƙi ƙirin, ashe suna ciki ba su san da hadarin ba. "Assalamu alaikum," ya mata sallama. Juyowa ta yi don bata taɓa tunanin shi ba ne, tunda iya tsawon zaman da suke yi har zuwa yau bai taɓa yi mata sallama ba. Juyowa ta yi don ganin waye a cikin gidan kuma da bai Juyowa ta yi don ganin waye a cikin gidan kuma dai ba muryar TJ ba, kawai sai ta ga Fafa tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirji. Tana ganin shi ne ta wani haɗe ta tsuke fuska ta yi kamar ba da ita yake ba, ta buɗe motar ta za ta shiga. Hannunsa ya saka ya riƙe murfin motar ya ce, "Please, ba dan ni ba, ba dan ni ba, ba dan halina ba, ki haƙuri ki saurare ni." Ɗago da manyan idanuwanta ta yi ta watsa masa wani kallo. Bata ce masa ƙala ba, ta sa hannu ta jawo murfin motar ta. Saurin janye hannunsa ya yi da ta buge masa hannu. Ki ta yi ma motar za ta wuce ta bar shi. Shiru ya yi, rasa abin da ma zai ce. Sai ya ji saukar yayyafi a kansa, hakan ya sa ya juya ya shiga motarsa ya bi bayanta. Suna fita ruwa yake ce kamar da bakin ƙwarya, hakan ya sa tafiya take a hankali, shi ma yana bin bayanta har suka iso gida. Yana shigowa gate, ko cikakken fakin bai yi, fito ya nufi wajenta. Ita kuma tana yin fakin tunani ta fara, ta fito a cikin ruwan ne ko ta zauna ya ɗan ragu. Ƙura idanu ta yi tana ganin yadda ruwa ke sauka, sai ta hango Fafa ya nufo ta. Cikin sauri ta buɗe ƙofar motar, ta gwammaci ruwan ya jika ta don da a ce ya zo wajenta. Aiko tana buɗe ƙofar motar ta zura ƙafarta kenan ya ƙaraso, ganin haka yasa ta jawo ƙofar za ta kulle. Cikin azama ya saka hannu ya riƙe, ganin haka yasa ta maida ƙafarta ciki, bata ce masa ƙala ba. Shi ma bai yi magana ba sai ruwan da ke dukansa har ya fara ɗiga. Ya kai 5 minutes a haka yana tunanin mai zai ma Fauziya ta saurare shi. Kawai sai ya durƙusa a wajen cikin ruwan ga kuma ta Ya kai 5 minutes haka yana tunanin mai zai ma Fauziya ta saurare shi. Kawai sai ya durƙusa a wajen cikin ruwan, ga kuma ta sama ruwan na dukansa. Ga kuma ta sama ruwan na dukansa, kallonsa kawai take yi. Cikin murya mai rauni ya ce, "Fauziya, ba ni da bakin da zan baki haƙuri akan abubuwan da na maki a baya, wanda son zuciyata ya ja ni na aikata hakan. Kuma na sani ɓacin ran abin da na miki ne yasa kike nuna baki san ni ba, amma ki yi haƙuri ba dan ni ba, saboda Allah ki yafe min abin da na miki, ko zan samu salama a rayuwata, domin alhakinki ne yayi ta bibiya na kuma na gane kuskure na." Fauziya sai ma ta juyar da kanta dan bata ji alamun za ta saurare sa ba, kuma ita dama matsa mata yayi ta wuce. Kuma ita dama matsa mata yayi ta wuce abinta dan bata jin za ta iya yafe masa abin da ya mata. Ganin bata tanka shi ba sai ma juyar da kanta ta yi, sake ƙasa da murya yayi kamar zai yi kuka ya ce, "Ke fa musulma ce. Na roƙe ki ki yafe min saboda Allah, ba dan ni ba." Yadda ya maraice murya sai ta ji tausayinsa ya kama ta, amma da ta tuna irin wulaƙancin da ya mata baya, duk zage azabtarwa, sai ta ji wani sabon tsanarsa. Jakarta ta jawo a fusace ta hankaɗa murfin motar ta wuce ta gefensa ta yi cikin gida da gudu. Tana shiga falo wani kuka ya kuɓuce mata, direct ɗakin da ta wuce tana zub da hawaye. Fafa kuwa yadda ta bar shi a wajen ya kai minti 10 bai ko motsa ba, ya rasa wace hanya zai bi ya samu yafiyarta. Wasu hawaye masu zafi ya ji suna zuba akan fuskarsa. Kuma hakan da ta yi ko kaɗan bai ji haushinta ba, saboda ya san abin da ya mata ba na kaɗan ba ne. Tashi ya yi a hankali ya nufi cikin gida, yana shiga shi ma ya wuce ɗakinsa cikin ƙunar rai ya ɗauko sigari ya kunna, amma sam ko zuƙa ɗaya ya kasa. Haka ya kashe saboda alƙawarin da ya yi ma zuciyarsa, ya bar shan komai. Mamsi da Dadi suna tsaye jikin windo suna kallon duk abin da suke yi har suka shiga cikin gidan. Mamsi ta juyo ta ce, "Dadi, ka ga Fafa ko? Tun ba yau ba na fahimci take-takensa. Kawai kallonsa nake na ga iyakar gudun ruwansa." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Ai ni tun ranar da ya fara ganin ta na fahimci inda ya dosa, saboda yadda lokaci ɗaya ya burkice." Nan ya faɗa mata yadda suka yi da shi. Mamsi ta ce, "Zai ci ƙaniyarsa."
Ai dan kuwa akwai wanda Fauziya take so, har jiya ma ya zo da yamma. Daddy ya ce, "Good, haka nake so, Allah ya daidaita su, shi kuma zai gane kuransa." Tana shiga ɗaki ta kwanta akan gado ta yi kuka har ta gode Allah, kuma ta rasa dalilin kukanta. TJ ne ya kira su don ya ji yadda suka ƙare. Cikin damuwa ya zayyane masa yadda suka yi, ya ce, "TJ, I don't know what to do. Na yi iyaka ƙoƙarina amma ko saurara na ba ta yi. Please TJ, help me out." TJ ya yi shiru ya ce, "Shikenan, zan san abin yi, amma ka ci gaba da addu'a da kuma lallamin ta har ta amince." Suna gama waya TJ ya samu Kairi ya faɗa mata halin da ake ciki. Ya roƙe ta ta je gidan Momsi gobe ta taushi Fauziya. Da yamma washe gari bayan Fauziya ta taso aiki suka yi waya da Kairi, TJ ya kawo ta. Sai da suka shiga ɗaki bayan sun gaisa da Momsi nan Kairi ta fara ba Fauziya baki akan ta haƙura ta yafe wa Fafa. Fauziya ta ce, "Da ke baki aka yi ciwon mutunci ba ko? Dole mijinki ya ɗauko ya kawo mana saboda abokinsa." Kar ta ce, "Wallahi ko kaɗan ni ba don haka ba ne, ke fa musulma ce, kuma kada ki manta Allah ma muna masa laifi kuma mu roƙe shi yafiyarsa ya yafe mana. Ki yi haƙuri, komai ya wuce wallahi. Dakta ya yi da na sanin abin da ya maki, kuma tunda har ya baki haƙuri sai ki haƙura ko don albarkacin su Daddy." Shiru dai tana tunanin irin wulaƙancin da ya mata sai hawaye. Nan Kairi ta ta lallashin da ta ce, "Ki manta abin da ya faru a baya, matuƙar kina tunawa to ba za ki taɓa haƙura ba. Tabbas kowa ya san abin da Fafa ya miki bai kyauta ba, amma ai ya ga sakayya. Shawara na baki, ba dole ba, amma ki yi tunani akai." Fauziya ta ce, "Na gode Kairi, Allah ya bar zumunci, kuma insha Allah komai ya wuce, amma ban ce ki faɗa wa mijinki ba." Kairi ta ce, "Oh, me laifin abban Mubin with her? Kullum shi yana bayan ki fa." Ya tsina fuska ta yi ta ce, "Tunda abokin ya Al'amin ne shi yasa ba ruwana da ku ai." Kairi ta sheƙe da dariya ta ce, "To a mana afuwa." Dariya suka yi gaba ɗayansu sai bayan magriba sannan ta mata sallama ta tafi.